بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na Alkur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Anfal, kuma muna kan ayata 25. A yau 8 ne ga watan Ramadan, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama 1444. Muna cikin bayani akan bayyanuwar fitina, wadda manzo Allah ya ce akwai zuhurul fitan fi akhir zaman, wato fitintunu za su ta bayyanuwa a ƙarshen zamani. Kuma ƙur'ani ya ce wattaqu fitna. Akwai hadisai da suka zo wajen kusan guda shida da kuma wasu maganganun malamai duka akan bayyanuwar fitina a ƙarshen wannan zamani. Kafin mu ɗora a kai, akwai tambayoyi. Wannan yana cewa, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam ilmi mai amfani da kuma yi don Allah tare da mu baki ɗaya. Allah ya taimake mu, amin. Yace malam, tambaya ta ita ce, matar da ta samu tsarki da rana a watan Ramadan, shin za ta ci gaba da cin abinci ne? Za ta ci gaba da cin abincinta ne ko kuma za ta kame bakinta da zarar ta samu tsarki? Allah ya saka malam da gidan aljanna. A sha ruwa lafiya. Muna godiya. Matar da ta samu kanta cikin hailanta ya ɗauke da rana, ba ita ba kama baki, za ta ci gaba da cin abinci ne kawai. Saboda ko ta kama baki ma ba wanda ya ɗora mata kamun baki. In ka ji ana cewa za a yi kamun baki, abu ne wanda yake akwai tsarki a cikinsa kuma ba a samu labarin ganin wata ba, ko mutumin da ake kallon ya musulunta zai ci gaba da riƙe baki ire-irensu. Amma ita wannan babu tushe da za ta ɗora wani riƙon baki a kai. Saboda haka tunda jinin ya ɗauke kuma da tsakiyar rana, to za ta ci gaba da cin abincinta. Kamar yadda idan saura minti guda misali rana ta faɗi sai jini ya zo mata, to wannan azumin babu shi, sai an sake shi kuma. Ga minti guda ne kawai ya rage, amma azumin ya ɓaci a yanzu. Haka kuma wacce saura minti ɗaya alfijir ya keto sai jininta ya ɗauke, ita kuma azumi ya zama wajibi a kanta ko da ba ta yi suru ba. So haka lamuran suke tafiya. Saura minti ɗaya alfijir ya keto jininta ya ɗauke, to wajibi ne ta yi azumin wannan ranar. Ta ɗauka da minti ɗaya bayan an yi suhur an yi komai sai ga jini ya zo, to wannan azumin ya ɓaci kuma za ta ci gaba da cin abinci. Sai kuma mai tambaya shi ma ne na cewa, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani, kuma Allah ya sanya wa zuriya albarka, Allah ya ji kan mahaifa da namu mahaifan, amin. Malam, tambaya na shine, na kasance ni matafiyi ne, Wata rana na dawo daga tafiya, na tarar da matana tana jini. Ni kuma saboda gudun kar na yi fasadi, sai na tara da ita a hakan. Malam, menene hukuncin yin hakan, kuma menene mafita? Daga ƙarshe malam, ina ƙaunarka don Allah. Allah ya samu dace, amin. To ko dai kana ƙaunata dai ka saba ma Allah. Shine gaskiyar magana. Gaskiya wannan babban laifi ne. Kana da abubuwa kamar guda huɗu a kanka, saboda akwai ganganci a ciki. Na farko, malamai sun tafi akan cewa hadhal fi'il Muharram, wannan aikin gaba ɗaya haramun ne, saduwar da kai kayi haram. Kuma haramun ɗin naka bil kitabi wa sunna, ka saba ma alqur'ani, kuma ka saba ma sunnar Manzon Allah, kuma ka saba ma aikin sahabbai. Kaga abun naka yana da yawa. Abu na farko suka ce dole ka tuba ma Allah. Wannan masu sassauƙan ra'ayi kenan. Masu tsananin ra'ayi daga cikin malamai suka ce la budda sai ka yi kafara. A'a, kar ka jawo masa tsanani malam, saboda kawai kana son ya shiga wahala. Ka san mutane sun fi son mutane su sha wahala. An faɗi sassauƙan ra'ayin bai ce komai ba, sai da aka faɗi ra'ayi mai tsananin, wai na'am, saboda yana son mutumin ya sha wahala. To ba haka abun yake. Daga cikin malaman da suke ganin labudda sai kayi kafara akwai Imamu Qatada, akwai Ahmad bin Hanbal, akwai Ishaq, akwai Imamu Shafi'i. Suna ganin sai kayi kafara. Suka ce domin saduwa da mace mai haila daidai yake da ka sadu da mace da azumi. Kaga babban laifi ne. Ka sadu da mace mai haila da saninka da saninta, to daidai yake da mutumin da ya sadu da matar shi da Ramadan. Haka suka rubuta. Don haka waɗannan malaman suna kallon dole sai ka yi kafara ta azumi guda 60 akan saduwa guda ɗaya, kuma ba cikin Ramadan ka yi ta ba, ka yi ta ne matarka tana haila kuma kai haka. Hukunci na uku, hadisin da ya zo na Abu Dawud da wanda Imamu Tirmidhi ya fitar da shi, shine wanda manzo Allah ya ce ya tasaddaqu bi nisfi dinar, za ka yi sadaka da rabin dinari. Banda tuba da istighfari da za ka yi, sai ka yi wannan sadaka. To nisfu dinar a yanzu 50,000 ne da naira 810. Ɗaya hadisin kuma cewa ya yi tasaddaqta bi dinar, dinarin gaba ɗaya za ka yi sadaka da shi, shi ne zai kama 101,000 da naira 620, saboda ka je ka ci mai tsada. Kuma dole ka ɗauki wannan ka yi, don in ba ka yi ba gaskiya za ka gamu da Allah. Shi ne gaskiyar magana. Idan kana so ka samu fatawoyi na malamai, akwai fatawa da lajina ta malamai suka yi akan wannan fatawa mai namba ta 13,551, ko kuma fatawa mai namba 26,798, ko kuma fatawar da suka yi ta 13,285. To sannan sai suka ƙara da cewa idan matar da kai jima'i da ita ta san tana haila kuma ta ƙyale ka kai sadu da ita, to ita ma wannan hukuncin ya hau kanta irin yadda ya hau kanka, saboda da saninta ta yi bari.
kai jima'i da ita kuma tana jinin haila, to duk abin da ya same ka ya same ta. A nan kuma idan kana so za ka iya duba littafin nan da ake cewa Fiqhul Usra. Yana nan, duk abin da ya shafi rikita-rikitar auratayya da family, malaman sun kawo shi a ciki. Sannan ya ce idan tilasta mata kai, to kai za ka yi duka biyu, da nata da naka. Idan tilasta mata kai, sai ka mata wancan aikin, ka yi naka, za ka fitar da 200,000 kenan yanzu da wani abu na kuɗi. Sannan kuma kafarar ta mutum biyu za ka yi. Ai ba wanda ya saka, yawwa, kai ka je ka yi makanka. To sai hadisi na huɗu, ai dama shine matsalar ka je ka yi aiki da jahilci, ba sha'awa ba ce? To sannan hadisin da ya zo kuma yake maganar cewa wadda manzo Allah ya ce, shi yasa nace ka saba ba alqur'ani, ka saba ma sunnar manzo Allah, laifin babba ne, ba na wasa ba ne. Hadisi ya zo wanda shi ma Imam Tirmidhi ya fitar da shi da Abu Dawud, yana cewa man ata ha'idan, wanda ya zo wa mace mai haila, ya san tana haila, ya zo ya sadu da ita, aw imra'atan, ko ya zo wa matarsa fi duburiha, ta duburarta ba ta gabanta ba, aw kahinan, ko ya zo ma boka, faqad kafara, ya kafirta. Na ci maka matsalar tana da girma ai, ba matsalar wasa bace. Manzo Allah ya ce ya kafara bima unzila ala Muhammad, ya kafirta da abin da aka saukaro annabi Muhammad. To me aka saukaro Muhammad? Kaga ka kafirta da alqur'ani kenan. Babbar matsala ce fa, kuna kallanta kamar wasa. Kawai abu biyu ne Ibnul Qayyim yayi ƙoƙari, wadda kuma Ibnul Qayyim shi karan kansa ba zai iya yi ma hadisin manzo Allah gyara ba, domin dai hadisin kan karar cewa ya faqadi kafara. To shi Ibnul Qayyim ne ya ƙoƙarin ya raba maka kafircin gida biyu. Yace akwai kufrul akbar, akwai kafirci babba wanda yake yana fitar da mutum daga musulunci, sannan kuma yujibul khulud fi nar, yana tabbatar da wajabcin dawwama a wuta. Sannan sai ya ce kuma akwai kufrul asghar, akwai kafirci wanda yake ƙarami, shi kuma istihqaqul wa'id dunal khulud, amma shi ma yana tabbatar da ka cancanci ai maka barazanar azaba, duk da dai ba za ka tabbata a wuta ba saboda wannan aikin. To duka dai akan fassara wannan kufurun. To kuma wanne ne ka ɗauka, akwai musifa a ciki. Idan ma ba a ɗauki kafircin da zai fitar da mutum daga addinin ba, ya dawamar da shi a wuta, to kuma yana cewa istihqaqul wa'id, ka cancanci barazana da wuta, amma dai ba za ka tabbata a wuta ba. To amma dai kenan akwai shiga. Yanzu da Allah malam, me ya kai ka wannan? Allah ya ce fa'tazilun nisa, ku ne sanci mata fil mahidi. Wai ya ce wai yana gudun fasadi, wai kada ya aikata fasadi. To yanzu me kai? Abinda tambayar ta faɗa kenan, abinda tambayar ya faɗa, ni kuma saboda gudun kar na aikata fasadi. To yanzu abinda kai daidai ne? Mutum alkur'ani ya fito ya gaya maka wannan magana ya ce fa'atazilun nisaa fil mahidi, ku nisanci mata fil mahidi. Mahidin ma fa ismul fa'ili ne, don fa'il ne, ma'aunin fa'il ne yake, ma'aunin fa'il fa'il. Ka nisanci ko ku nisanci mata fil mahidi, a gurin da yake fitar da jinin nan, gurin da yake fitar da jinin shine gabanta. An ce ka nisanci gurin. Kuma kalmar fa'atazilu Allah ya amfani da ita, don kalmar fa'atazilu ka nesanta ne, nesa ba kusa ba, amma ka kusanto kuma har kai aikin. Wannan shine fitinar da ta same ka, kuma dole ne wallahi, dole ne sai ka yi wani abu. Don in ba ka yi ba wallahi Allah ba zai ƙyale ba, don ya kafa maka doka. Ƙarar ka saba ma nassin Qur'ani, ƙarar ka saba ma aikin sahabbai, ƙarar ka saba sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba daɗi. Kuma dole sai an gaya ma gaskiya, don ba abin da ya kamata mu ɓoye ma, sai dai mu gaya ma gaskiya.
Domin da ka je lahira ana tuhuma ka, gara mu gaya maka abin da kake ciki. Yawwa. Kuma kamar yadda na gaya maka, in dai matar ba in ita ta bi ka da yaddarta, ba tilasta mata kai ba, to za ta ɗauki nauyin aikinta. In kuma kai tilasta mata kai a matsayin mijinta, to haka za ka yi. Kuma ko da azumi ne ka sadu da irin wannan, ka ɓata wa matar azumi, in dai tilasta mata kai, to ka fara guda biyu za ka yi, da naka da nata. Don haka hukuncin ba mai sauƙi ba ne. Na ji tausayin ka ƙwarai da na ga tambayar, sai da gabana ya faɗi wallahi, saboda ka tayar min da hankali sosai. Na ce mutum da hankalinsa zai zo ya aikata wannan aikin? Allah ya yi tsawa. Jama'a, da Allah, waye bai san hukuncin saduwa da mace tana jinin haila? Waye bai sani ba? Kowa wallahi ya sani, kawai ganganci ne. Irin wannan fito na fito da ake ma dokokin Allah saboda sha'awar ɗan adam, ina maganar imani yake yanzu? Har hadisi ya zo yana maganar kafirci a ciki. Matsalar tana da girma wallahi. Ku daina rena dokokin Allah. Ai gara ka fice baka kwana a ɗakin ba, ya fi maka alheri, saboda duk yadda za a yi magana za ta ƙare. Karanta mana malam, wattaqu fitna. Shi ma wannan fitina ce ai. Karanta mana. Na? Okay, ba a sa mic ɗin ba. Ka san.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wattaqu fitna, ji tsoron wata fitina, wata la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, ba za ta samu waɗanda suke zalunci kadai ba a keɓance. Wato kenan har wanda ba su zama azzalimai ba sai wannan fitina ta same su. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa alamu, ku sani, annallaha shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin ukuba ne. Jiya mun karanta abin da muka fara karantawa na zuhurul fitan fi akhir zaman, da manzo Allah ya ce fitintunu za su yi ta bayyanuwa a ƙarshen zamani. Mun tsaya ne akan namba ta 8, ita ce qatlun nasi ba'dhum ba'dan bighairi hadafin. Kashe mutane sashi da sashi ya rinka kashe mutane ba tare da wani manufa ba. Ma'ana wanda ya kisa shi ma ba zai ce ga abin da ya sa ya kisan ba, shi ma wanda aka kashe shi ba zai san dalilin da ya sa aka kashe shi ba, innama kawai fitina ce ta samu al'umma, kamar yadda a yanzu ake ganin irin waɗannan al'amura suna faruwa. Domin a irin wannan lokacin ana kallo haka kawai wasu mutane za su ɗauko makamai su bi layuka su ce sun fito shara, su share mutane, su kashe wanda suka kashe, wanda suka sara su sara. Kuma mutane ne wanda suke da iyaye a cikinmu, iyayensu kuma suna cikinmu da hukumominmu da komai, kuma ana kallo, amma kuma ba abin da ake musu. Shikenan in sun kashe mutum sai a je a binne shi, shikenan a dawo a zo a zauna a yi ta jimami da surutai. Ga abin da ya kamata gwamnati kuma ta yi sai ba za ta yi ba, hukumomi ga abin da ya kamata su yi sai ba za a yi ba. Haka ake zaune. Saboda haka wannan kaga ya zama to fitina, domin yanzu wanda ya kashe ka yana yawo, ko wanda ya kashe maɗanka yana yawo, amma kai kuma an zaunar da kai. To wannan fitina ce ba 'yar ƙarama ba, wacce manzo Allah dama ya ce idan ƙarshen zamani ya zo za a samu wannan kashe-kashen na da babu gaira babu dalili, kisan da bai da manufa, ba shari'ar Allah ba ce, ba komai aka maka ba, hasali ma kayan wani kake so, amma dan bai baka ba ne ka kashe shi, kuma kai gaba, kuma kai ba abin da za a maka. Kaga wannan babbar matsala ce. To sai namba ta 9 daga cikin fitinar da za ta samu al'umma ita ce an yakuna al-malu wato nahbatan lil jam, wato lil jami.
Shine dukiya za ta kasance wato kamar wata aba ce wadda kawai kowa ya samu zai kwasa yadda ya ga dama, ba zai batta ba. Ma'ana dukiyar baitulmali za ta dawo kamar ganima ce a wajen mutane. Duk wanda ya samu dama to zai yi ta ɗiba, kamar yadda da yanzu ake kallo. Misali kawai shikenan, in Allah ya sa ko ka ci zaɓe ko ka yi wani abu, shikenan sai ka zama kamar kai ne uwa uba. Da haka kai ta ɗiban dukiya yadda ka ga dama. Wani ma in an je a ma'aikatarsa shi kuma an ba shi amana, shi ma ya yi abin da ya ga dama. Dukiya ta zama abin da ba ta da tsaro, ba ta da amana, ba a jin tsoron a kwasa, ba a jin tsoron hisabin da zai biyo baya ranar tashin alkiyama. Shikenan kawai mutum sai ya ta rayuwa akan dukiyar mutane. Wannan shi ma fitina ce wacce ta samu al'umma, wanda kuma za ka gani a yanzu haka lamarin yake tafiya. A watakila idan shugaban ƙasa ne zai iya ɗiban dukiya a baitulmali ya ba ma wanda ya ga dama, ko da da haƙƙi ko ba haƙƙi. Watakila shi ma gwamna zai iya yin haka a cikin dukiyar da ba tashi bace, ta al'umma ce aka ba shi riko. Ko kuma wani minista a ma'aikatarsa ya iya ɗiban abin da yake so ya bayar ba akan haƙƙin da ya kamata ba, ba aiki aka yi ba komai ba, a alfarma ce kawai. Ire-iren waɗannan duka suna nan. Sannan za ka ga mutum in ya samu dama to shi ma ba zai yi abin da ya kamata ba. Kamar yadda yanzu misali na ji wani babba yana wannan maganar, ya ce sun ba da kuɗi kuma an je an kwanta akan kuɗin an ƙiya ba wa mutane. To kaga shi ma ai zai iya yiwa kuɗin ba nasa ba ne, na mutane ne ko? To aka bayar don a je ko a yi wani aiki, ko don a yi abin nan a zaɓi mutane, ko don a yi wani abu. Ya dai fito yana complain kuma har a rediyo cewa su karan kansu daga cikinsu akwai maciya amana waɗanda an ba da kuɗin amma mutane ba su ba da kuɗin ba, sun je sun kwakwanta akan kuɗin da aka ba su. Ko to kaga kenan shi yasa mu muka ce dama idan ka tsaya takara kar ka ba ma kowa ko kobo. Mu mun faɗa ai, mun ce kuma ma kar ma ka zo inda muke. Ko saboda kawai in zan zaɓe ka ya kamata in zaɓe ka dan Allah. Domin hadisin Annabi ya ce in na zaɓe ka don kuɗin da ka bani, gobe kiyama Allah ba zai yi magana da ni ba. Kuma mutane an karanta musu wannan hadisin, amma suka zo suna karɓan kuɗi suna zaɓe. Ko ba ku ji hadisin ba? Ba kwa ji ne? Ba ku ji hadisin ba ne? To amma kuka je kuka yi abin da Allah baya so, kuma kuna tsammanin sai gwamnati ta zo ta muku abin da kuke so? Shi yasa za ku yi ta shan wahala. Na rantse da Allah ba za a tsira ba. Yaya mutum zai taka laifin da zai kai Allah ba zai magana da shi ba ranar tashin alkiyama, ya zo ya tsaya? Har laifin ya kai Allah ba zai magana da kai ba a ranar tashin alkiyama. Duk wanda ya jefa wani katin ƙuri'a dan an ba shi kuɗi, na rantse da Allah, Allah ba zai magana da shi ba ranar tashin alkiyama. Haka hadisin Annabi ya faɗa. Na karanta hadisin har nambar hadisin na bayar. Shi yasa kawai in zan zaɓe kan zaɓe ka dan Allah. Shi yasa na faɗi wasu sharuɗa a ranar nan da wani ya tambaye mu, tambaya aka rubuta mana, kuma abubuwa guda tara muka faɗa. Waɗannan abubuwa guda tara su ne zaɓe yake tafiya a kansu, ingantaccen zaɓe. Har ma a lokacin na yi ta ƙoƙarin a koya min wata kalma ta Turanci wanda wai menene ake kiransa, zaɓen da ba shi da wani fair and wane ne? Na'am? Free and fair ko? To shi ne ce idan kana son irin wannan zaɓen sai dai ka zo cikin Musulunci. Shi ne free and fair, shi ba maganar ka ba wa wani mutum, sai dai ka zaɓe shi don cancanta. To ku ɗin ma masu zaɓen da yake ba gaskiya kuke da shi ba, kuma ba Allah ne a gaban ku ba. A maganar gaskiya ce ai dole a gaya muku, kuma ba Allah ne a gaban ku ba. Saboda haka su ma masu baku ba Allah ne a gaban su ba. Dan haka shi yasa kuka yi duk abin da kuka yi. Aka je aka yi ta yin abin da aka yi, kuma wasu daga cikinsu an dankara musu kuɗin sun je sun ƙi su bayar kuma sun kwanta, kuma an dawo ana gunaguni. To irin wannan munafurci ina za a je? Kuma irin waɗannan mutane da za su fito suna irin Wannan aikin da za su zo gidan rediyo su ta surutu suna ta faɗin wasu abu, da su ne ya kamata gwamnatin ta tafi? Kuma irin wannan gayyar ce gwamnati za ta ɗauka kuma a tsira? An aike ka ma ka ƙi ka ba da aikan, ko ba haka ba ne? Shi yasa Annabi ya ce za ku gamu da fitina, saboda dukiya ta zama kowa ya same ta kwasa zai yi, ba a tunanin Allah zai yi shari'a, ba a tunanin wannan. Kuma abin da ya samu mutane kenan. Na san dai magana ba za ta muku daɗi ba, amma ba yadda za ku kuma sai an gaya muku, don da yawa daga cikin ku sun ci. Sai su jira Allah ko ya magana da su ko ba zai magana da su ba a ranar tashin alkiyama. Amma hadisin Annabi gaskiya ne, mu mun gaskata wannan. Shi yasa ban taɓa yadda na haɗu da wani ɗan siyasa ba tunda aka fara wannan abu. Wanda in zan zaɓe ka kawai zan zaɓe ka don Allah ne, amma wallahi ba don kwabon ka ba. To kuma yaushe ma za ka iya magana akan mutumin da sai da ya baka kuɗi ka zaɓe shi? Mu gaya ma kanmu gaskiya ba. Kowa za ku kalli cancantar mutum ba ku yi shi don Allah? Kuma ku zo kuna da bakin da za ku yi masa magana, amma ba ku da shi, sai dai kawai ku jira. Wasu sun ku 500, wasu sun ku 3,000, wasu sun ku 5,000. To yanzu duk wanda ya karɓi 5,000 ya zo ya nuna min sauran 5,000 ɗin. Ya zo ya nuna mana sauran 5,000 ɗin da ya karɓa. Ya nuna idan za su sake masa amfani. Idan ka kasa 5,000 ka raba ta da 1,440, zai baka naira 3 ne da kobo 25. Shine a shekara 4 abin da zaka ci kenan. Ka je ka yi lissafi ka gani. Mu muna da lissafi. Yawa, wannan kan namu da yana da lissafi. Ni da Arabic na karanta lissafi, ba wai da wannan ba. Kafin ka haɗa lissafin ka zan haɗa nawa. A kullun duniya wadda ka karɓi kuɗinsa 5,000 ya biya ka naira 3 da kobo 25. Ka ji asarar da kai. Kuma wannan shine zaka zo kana wani zazzare idanu, kana wani kuma ka ce wai sai an maka abin da kai kake so. Da ya za a yi maka abin da kake so bayan kai ma ba Allah ka bi ba, ko Allah ka bi? To saboda haka sai ku jira. Shi yasa kullum ba za a yi gaba ba, saboda in an zo ana magana, yanzu ni ma da nake magana, wani zai koma gefe ya ce to shi malam ɗin da yake ta mana surutu nawa ya bamu? Ya ni ban baka komai ba, amma kuma Annabi ne ya hana ka, ba ni ne na hana ba. Annabi ne ya hana. Ba za ka je ka zaɓi mutum ka miƙa wilayarka ta shugabanci, ka masa mubaya'a, ka zaɓe shi akan wani abu da ya baka ba, sai dai ka zaɓe shi don Allah. Duk wanda ya yi don wannan ba zai haɗu da Allah lafiya ba gobe kiyama. Allah ya ce ba zai magana da shi ba. Ƙwarai da gaske. Sai ka duba Sahihul Bukhari, ka duba Sahihul Muslim, babul kitabul bai'a, yadda ake mubaya'a ma shugaba ko gwamna. To a hakan din waɗanda suka ba ku 3,000 uku ba haka aka aike su su bayar ba. Ko ba haka ba ne? To shikenan yanzu sai waccar ayar ta zo, wa kazalika nuwalli ba'd az-zalimin ba'dan. Allah ya ce haka muke ɗaukan wani azzalimi mu daki wani da shi. Azzalumai ne, wannan yafi wannan ƙarfi, sai mu ɗauko mai ƙarfin ya daki wancan. Allah ya ce bima kanu yaksibuna, saboda abin da kuka kasance kuna aikatawa. Wato ku idan duniya ta zo muku ba za ku tsaya ku bi Allah ba, sai dai kawai ku yi abin da kuke so, kuma ku je wajen Allah ku ce ya muku yadda kuke so. Ai fofo ba zai yi ba. Don haka siyasar kuɗi ake yi. Ko? Shi yasa duk da cewa 2007 ne za a sake zaɓe ko? 2027 ko? To in na fito gwamna na ga yadda za a yi. Don ni ba zan baka ko kobo ba wallahi, ko sisin kobo ba zan baka. In ba za ka zaɓe dan Allah ba ka bari. Kuma ko fasta ba zan buga ba. Yawa, kuma kaga in na ci dole ka ce mun Your Excellency. Bayan da zaka 2027 in Allah ya kai mu.
Na'am. Saboda haka ku tsaya a yi gyara yadda ya kamata. Amma kullum muna tafiya. Shi yasa ni a wancan na sha faɗi tun kafin zaɓe ya zo. Na ce ku tsaya a yi siyasar keke da keke. Siyasar keke da keke shine ku kira mutum ku zauna da shi. A zo a zauna da kai, ga hukumar zaɓe da take ba da certificate an ci zaɓe, ga lauyoyi, ga hukumar 'yan sanda, an gane, ga kotu. Ka zo mu zauna da kai mu yi rubutu. Za ka tafi Abuja ka wakilce mu? Eh. Abuja dai ba imani ake rabawa ba a can, ba kuma salloli ake rabawa ba, ba takarar Alkur'ani ake rabawa ba a gurin. To me ake rabawa? Kuɗinmu ake rabawa a gurin. Zo, muna son kai mana kaza, muna son kaza, muna son kaza, muna son kaza, muna da yara sun gama makaranta ba sa aiki, muna da wuri kaza, muna son ai masa kaza. Duk mu faɗi sharuɗan. Ka yarda, za mu zaɓe ka. Ka yarda, sa hannu. Mu ma sai mu sa hannu, lauyoyi su sa hannu, hukumar zaɓe ta sa hannu, daga wakilan shari'a su ma su sa hannu. In ka saba wannan cikin wata 6, mataki-mataki aikin za mu rarraba shi. Akwai matakin wata 6, akwai matakin wata shekara, akwai ta shekara ta biyu. Haka za mu. Idan farko ka zo ka saba ka'idan wata 6 ba kai wannan abun ba, hukumar zaɓe ta sani za mu janye zaɓenka. A rubuta shi ma a ƙasa cewa za mu janye ka. Ai akwai janye zaɓe. Mutane sun rubuta takarda su kai kotu cewa mun janye zaɓen wane da muka yi, dole ka dawo. Kana ji kana kallo za ka bar majalisar. Ba za ku yi wannan ba, ku ba ku da wayo ne? Imani ake rabawa ne a cikin mulkin da ba za ku yarda ku tsaya ku yi abin da ya kamata ba? Amma mun faɗa, mun faɗa, kuka mai da mu wawaye, saboda kowa in ya kalle mu sai ce gardawa ne, wani mutum ne kawai yayi karatun Arabiya yake zuwa. To ni yanzu in na baka labarin saman bakwai ma haka take. Na rantse da Allah, yanzu in na karanta maka labarin aljanna, wallahi haka take. Kuma shine zaka ce mun ba gidaje? Kai da karatun da kai ba za ka iya siffanta aljanna ba? Hatta tambayar da mala'ika zai ma in ka mutu sai na faɗa. Amma duk da haka na ce mun ba gidaje a rayuwa? Tsakani da Allah, kuna ganin daidai ne? To saboda haka shi wannan addini shi yake sama maka mafita, shine zai tsaya ya tsayar da kai ya baka mafitar da ya kamata. Amma in an yi watsi da addini, yanzu ko abubuwan da muka faɗa jiya, karatunmu na fada, na yadda ƙa'idoji da ya kamata talaka ya yi ma gwamnati da kuma gwamnati ya kamata ta yi ma talaka, saboda mun zo hadisin Annabi da yake magana akan wannan. Ai ƙa'idojin kowa ya san su. Idan dai da za a bi su, talaka ya bi su, gwamnati ta bi su, da wallahi zaunawa lafiya za a yi. To amma babu. Shi yasa manzo Allah ya ce daga ƙarshen zamani dukiya za ta zama warwason ta ake, kuma dukiyar ta mutane ce, warwason ta ake, kowa kuma ya samu ya ɗiba to ba zai bari ba. To in an samu wannan, to al'umma ta shiga cikin fitina. Abu na 10 daga cikin fitinar da za ta samu al'umma shine wato tasqulu ala nufusi shara'i'uddin. Shari'un addini za su zamanto suna da nauyi akan rayukan mutane. Idan ka faɗi shari'ar Allah, sai wani ya rinka cewa ka wannan ai sai dai zamanin sahabbai. Shari'u na Allah za su yi nauyi akan rayuka mutane, ba za su so su bi shari'ar Allah ba, saboda suna ganin ta kamar da tsanani. Yanzu wannan shi ma ya faru ko bai faru ba? Yana faruwa. Saboda haka da'a ma Allah ta zama abu ne mai nauyi. Abu na 11 daga cikin fitina da za ta samu mutane, yatba'ur rajul ay yuti'ur rajulu zawjatahu wa yaququ umma. Akwai fitina da za ta samu wannan al'umma, ka ga mutum namiji yana yi wa matarsa biyayya, amma kuma yana saba ma uwarsa akan matar shi. To shi ma wannan idan kun same su, fitina ta samu al'umma. Mutum ya fifita matarsa akan uwarsa, sai matarsa ta faɗi abu sai ya je ya aikata, amma idan uwarsa ta faɗa ba zai aikata ba. Wannan ita ma fitina ce wadda za ta bayyana a ƙarshen zamani. Sai fitina ta 12, ya juffu ar-rajul abahu wa yuqarribu sadiqahu.
Zaka ga mutum yana yi ma babansa jafa'i da sharri da ƙage, amma kuma yana kusanto da abokansa kusa da shi sama da yadda yake kusanto da babansa. Shi ma yana faruwa. Wani yanzu sai ka ga babansa yana son wani abu, amma idan yana son wannan abun to ya bi ta hannun abokansa. Wai abokan ne suke gaya ma baban kunne ya kamata ka yi masa kaza. Ana samu, muka ai ba abin da ba ma gani, da rikita rikita ba abin da baya zuwa wajen mun. Sammaci fa yanzu aka kawo, sammacin ba dan ma na ajiye shi ba, sammaci ne ɗa ne ya kai uwarsa kuma aka aika ma uwarsa sammacin, yanzu za su haɗu a kotu. Uwarsa ce. Wallahi billahi, kuma a cikin garin nan malam, yanzu haka sammacin yana nan a gona. Uwarsa ya kai kotu. To me kake tsammani? Ai fitinar ta wuce yadda duk kuke tsammani. Na 13, tartafi'ul aswatu fil masajid. Zala ya ce alamar fitina ta samu mutane shine za a yi ta daga sautuka a cikin masallaci. Yanzu kaga idan an zo ɗaurin aure a masallaci, ka dubi yadda ake magana kamar ba a ɗakin Allah ake ba. Wadda surutun da ake yi a masallaci in ana ɗaurin aure ba wanda ya ise wadan surutun a ofishin gwamna. Wallahi tallahi ba za a yi ba. To kenan ina ne yafi girma? A aikace kan ofishin gwamna yafi masallacin a aikace, yadda mutane tunda kowa ya je ko taro aka zo za a yi su shiru ake, har gwamnan ya shigo ya gama jawabansa shiru ake. Amma a masallaci duk surutu ake, kowa abin da ya ga dama yake faɗa, kuma ɗakin Allah ne. Yanzu mutum inda yana da kunya ko ɗakin uwar shi shiga zai yi ta yin ihu tsakani da Allah. Ko ɗakin babanka ka shiga bai kamata ka yi tawazu'i ba, balle ɗakin Allah. Amma sai kaga surutu kawai ake yadda mutum ya ga dama. Wannan shi ma fitina ce. Na 14 daga cikin fitinar da za ta samu al'umma shine yakunu za'imul qaumi arzaluhum wa yasudul qabila fasiqahum. Manzo Allah ya ce shugaban kabila idan fitinar ta zo a ƙarshen zamani, wato arzaluhum kaskantaccen mutum fasiki a cikin kabila shine zai zama shugaban kabilar. Wanda yafi kowa tabewa da shakiyanci shi za a danka ma shugabancin kabilar. Shi ma yana faruwa ko? Shi ma wannan fitina ce wadda za ta faru a ƙarshen zamani. To idan ya zama fasiki ne wanda yafi kowa fasikanci shine shugaban kabilar ku, to ai kai ka san dole haƙoƙi ba za su kai inda suka kamata ba. Dole ka sani. Na 15 shine za a zo zamanin da fitina za ta bayyana, yukramur rajul makhafata sharrihi. Ana girmama mutum dan jin tsoron sharrinsa. Kawai dole ka rinka girmama shi, ranka ya daɗe, kuma wallahi masharranci ne, saboda in baka yi masa haka ba wallahi daure ka zai. Manzo Allah ya ce wannan fitinar za ta zo, dole ka sara masa, dole ka sunkuya masa, dole ka yi masa ladabi. Yukramur rajul, ana girmama shi makhafata sharrihi, dan jin tsoron sharrinsa. Shi ma yana faruwa aiko, saboda akwai wasu suna nan saboda tsoron sharrin su yasa ake girmama su. In ba haka wasu fitina ce akan al'umma. Na 16 shi ne ya ce taksuru shurtiyya wa zalika li ziyadati al-fasad. Ash-shurtiyya su ne masu yin tsaro. Haka ma hasali ma zaka ji ana kiran dan sanda da shurdi, mai tsaro. Yace za su yawa a bayan ƙasa, za a same su da yawa. Abinda zai sa su yawa su kuma saboda yawan ayyukan fasadin da mutane suke aikatawa. Kaga yanzu duk yadda ake an ce 'yan sanda sun yi kaɗan ko soja ma sun yi kaɗan. To me yasa ake kallon sun yi kaɗan? Saboda maɓarnata sun yi yawa. An gane? Maɓarnata sun yi yawa. To su ta yawa ɗin yana nuna kun shiga fitinar aibubbuka. Ba su karan kansu ne fitinar ba 'yan sandan. Ina fata dai an fahimta. Fasadin ku ne yayi yawa, saboda haka har sun yi kaɗan wajen su daƙile laifuffukan mutane.
To duk lokacin da suka yi yawa, to iya yawansu shine yadda fasadi yake da yawa a ƙasa. Da lokacin 'yan doka mutum nawa ake samu a gari ma? Ɗan doka ɗaya ma ya isa garin. Wallahi ɗan doka guda ɗaya ya isa gari, saboda kowa tsoron shi yake. Ko ka san da kan da yake ma gajeren wando suke sawa, da gajeren wando da kulki haka suke yawo, kowa ya hange su kaucewa yake. Daga nesa ma in ka hango shi gida zaka shiga, saboda kwarjini da suke da shi. Da soja idan ya shigo gari, to ai wato kallonsa ake layi layi, shi yasa ake ajiye su a can bayan gari saboda kwarjininsu. To yanzu ₦50 ma tana maganin soja. Ka bi layuka ka gani, shiga mota kawai in ka ba su 50 ko 100 shikenan sai ka wuce. Kaga ga rigar gwamnati, ga gashin baki, ga bakin glass, ga bindiga, amma ₦100. Ba haka ba ne? Ha, duk fa kuna tafiya kuna kallon abin da ake nan, ko dan mu mun faɗa shi kenan sai mu zama masu laifi. Ba abin da ake yi ba ne? A to, ai gaskiya guda ɗaya ce, in za a gyara a gyara. Yawa, mu kuma ka san dole mu faɗa, sai dai in karatun bai zo ba. Amma in dai ya zo za mu faɗa. Kuma iyakaci dai kai kuli-kuli da mu ne. Kuli-kulin ma in ka ga dama kai na kubura. Ana cewa akwai kuli-kulin kubura ai ko? Yawa, za mu jira ka a lahira. Ba shi kenan ba? To. Allah ya kiyaye ɗan sanda da soja. Ka san su ma target ne a gurin wasu yanzu. Ko ba haka ba, su ma suna buƙatar addu'a. Allah ya tsare. Abu na 17 wadda shi ma fitina ce a cikin al'umma idan an samu irin wannan, taqdimun rajulul imama li jamali sauti. Ba a zaɓi liman ba sai dan daɗin muryarsa. Za ku yi sallah, ba wanda za ku sa sai wanda ya fi kowa daɗin murya, dan daɗin muryarsa kawai kuke bin sa sallah, to kun gamu da fitina. Yes. A ka aiwa da yana da sauti, bari a sa shi liman. A'a, shi Allah ba sauti yake duba ba, ikhlasin yake duba kawai. To idan dai za ku zaɓi limamin ku dan daɗin murya na karatu, to kun gamu da fitina. So ibadar ma in kun yi wasa ba inda za ta je. Abu na 18 shine bai'ul hukum litanadul manasib bir rashwa. Sayan muƙami, mutum ya sayi muƙami don ya samu wani matsayi, ya ba da toshiyar baki. Wannan ma idan ya shiga, to kun shiga uku, kun gamu da fitina. Za a naɗa mukamai amma kai kuɗi kake bayarwa sai a baka dan wannan. To al'umma ta shiga uku, don babu wani abin da zai tsaya kuma akan daidai, tunda kuɗi ka bayar ko aka naɗa ka. Amma abin da ake so shine a naɗa ka bisa cancanta. Waɗannan duk fitina ce wadda al'umma za ta shiga ciki kuma sai ya dame ta. Yanzu wannan abun ya kai matsayin da ɗan talaka da yake da karatu ya cancanta, yana da ilimin zai iya aikin, ba zai samu aikin ba sai ya ba da kuɗi ko? Tunda ai muna jin ana sai da appointment a aikin gwamnati, mutane suna faɗa ana ji, ba da kuɗi a baka aiki. To yanzu kai da ka girma babban mutum, ka kai matsayin a wato famsec ko wani mai kama da haka, a ƙarƙashin ka aka sa ɗaukan ma'aikata. Yanzu ɗan talakan da ka kasa kafin ya zo ofishinka interview, sai ka kasa ta nemi ₦200 da kyar ta bashi saboda ya samu ya iso da wuri. Wai shi kake cewa ya baka 30,000 zaka bashi appointment ko 100,000. Amma ko ai girman banza ne wannan ko? Ai darakta bai yi ba, wala bai yi ba. Ina ma ka yi ta Zulkarnaini ka ce ma makanni fihi rabbi khair, abinda Allah ya mun na baiwa ya fi naka, ba zan karɓi komai naka ba, saboda haka za a ɗauke ka aiki in ka cancanta. Kama babu, sai a tsaya don kuɗi ake sai da appointment. To ina girma mutumin da ya kai misali gwamnati ta bashi mota, motar gwamnati yake hawa, direban gwamnati ne yake tuka shi, gidan gwamnati yake zaune, amma yana neman mutumin da ko taku ba shi da shi a ƙasa na ɗakin da zai kwanta, wani a zauren gidansu yake kwana, ya yi karatun ne.
Yanzu kai da kake da mota ta gwamnati, da gidan gwamnati, da direban gwamnati, da har Lipton ake dafa maka a ofishinka, amma wai wannan ɗan talakan kake jiran ya kawo maka 100,000 sannan ka bashi appointment. Ai kayi asara, wallahi kayi asara. Kuma koya za ka yi sai mun gaya ma, wallahi kayi asara. Kuma girma bai yi ba, ka zama babba na ƙotalo. Wallahi ba babban kirki ba ne, baka taimaki ƙanana ba, baka taimaki kuma ƙasarka ba, kuma baka taimaka wa yara 'ya'yan talaka ba, wallahi baka taimaka ba. Kaji. So irin wannan shine. Kuma ma kai karatunka ma kyauta kai. Wanda ya kai wannan matsayin zaka samu bai biya ba. Yanzu ko ni da nake maka magana, a university abin da na biya kuɗin registration da accommodation ₦40 ne shekara guda, ₦40. To ka dubi yadda abin ya zamanto, karatunka kyauta, ₦1 za ka je ka bayar a cafeteria a baka abinci. Amma yanzu fa, so irin wannan abun shine mutum ya zo ya zamanto a haka, wai ya zamanto yanzu yara ƙanana su ne za su zo suna neman aiki, kana neman kuɗi. Ko kuma in ba haka ba, ya ƙi ɗaukar nakun. Gashi an raba kuɗin jiha, kuɗin ƙasa an raba, kowace jiha an kai mata grant ɗinta, amma a grant ɗinku sai ya ɗauko inyamurar Enugu ya ba ta aiki a cikin grant ɗinku a nan. Wannan wace irin lalacewa ce? Su kuma can idan ka je ba za su baka ba. Manya, muna da manya da suke irin wannan halin, kuma shikenan ba za a faɗa ba. In za ka gyara, ka gyara, wallahi ka gyara. Allah ba ƙyale ka zai yi ba. Shi yasa ba mai zuwa lahira a matsayin darakta. Ba za ka mutu kawai mala'iku su ce, "Oh, kai ne daraktan nan?" Billahi lazi ba za su maka wannan ba, sai dai kawai ka shiga lahira a matsayin bawa. Kai bawan Allah ne kawai. So Allah ya sauke. Abu na 19 daga cikin fitinar da za ta samu al'umma shine al-istighfafu bid-dam. Jinin mutane zai zama arhar banza, za a yi ta zubar da jinin mutane arha, ba mai bin kadu. In an kashe ka ba wanda zai bi kadu. Fitina ce. Jini zai zama arha. Wani ya sa wuƙa ya sare wani, ko ya sa adda ya jima wani ciwo, ya kashe wani, ya zubar da jininsa, kuma gobe ka gan shi yana yawo. Ku da aka yi muku, ku ne kawai kuke fama da wahala. Duk yana faruwa ai. Wannan babbar fitina ce. Wattaqu fitna, Allah ya ce ku ji tsoron irin waɗannan fitintunu. Na 20 shine an yakuna alwaladu ghaizan, wa dhalika likasrati uqubi, wato uquqihi liwalidayhi. Wato ɗa sai ya zamanto kaya akan ubansa. Ka haifi ɗa amma shi ya zama ma kaya, ba abin da yake jawo maka kullun sai bakin ciki. Idan ya fita can ya tsokalo wancan, ya je ya sata a can a kama shi, kullum kai yanzu yaron ka shi yake jawo maka hawan jini, saboda yawan saba maka da yake da kuma yawan jawo matsala da yake a cikin al'umma. Saboda haka sai ya zamanto fa yugzihima, ya riƙa mutu yana sa iyayensa damuwa da bakin ciki da takaici fi kulli waqtin, a kowane lokaci. To irin wannan dan shi karan kansa fitina ce wato a cikin al'umma. Kuma ai mutane suna gani, sun san cewa fitina ce. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce zamani zai zama ya kuntata. Yanzu jama'a yaushe aka fara azumin nan? Yau har ana 8. Yace zamani zai zama kusa da kusa, ba kai komai ba sai a ce ma gari ya waye. Fitina. Sai mutum ya mutu a rinka ganin kamar ya mutu da wuri. In an tsaya ana lissafi kuma sai a ga ya kai shekarun ya mutu, saboda shekarun da kwanakin haka suke. Yanzu nan daga an tashi an je an sha ruwa shikenan, in an jima kaɗan sai a ce ma kai gaggawa fa don lokaci ya kusan ƙurewa ka gama suhur ɗinka. Haka ake gaya maka, lokaci ya tafi. Wayan qusul amal, kuma a haka zaka samu aiki kuma yana raguwa. Aikin alheri shi kuma baya yake ƙare, rayuwar kuma tana ƙara gaba, lokacin yana ƙara tsukewa, sannan rayuwar ayyuka kuma suna ƙara wato ƙarancewa. Wa yulqi shuhha, kuma za a sawa mutane ƙoro. Shine kana da shi amma baka son ka bayar. Idan wani wanda bai da shi ya zo yana kuka, sai kai ma ka ci gaba da taya shi kuka. Ce ai ka san zamani, ai yanzu canji ne, ba a ma samun kuɗi.
Kai ta fakewa da wasu abubuwa, kuma kuɗin suna nan a gurinka. Saboda an jefa maka shuha, an sa maka ƙoro, kai baka iya taimako ba sai kwaɗayin tsiya. Wa tuzhirul fitan, a wannan lokacin fitintunu za su fito iri daban-daban. Wa yakthurul haraj, sannan kashe-kashen rayuka za su fito. Qalu ya Rasulallah, suka ce ya manzon Allah, muna haɗa ka da Allah, menene abin nan, menene alharaj? Yace alqatlul qatl, mutane za su rinka kashe junansu da junansu. Haka kawai wasu sai su fito su ce za su kashe wasu mutane, su shiga anguwa kawai, kuma duk wanda suka samu za su sara, kuma yara ne, kuma yana faruwa. Kuma a hakan suna da iyayen gida waɗanda suka ɗaure musu gindi su yi irin wannan aikin. Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisi. Abu na 23 shine inna min ashrat as-sa'a an yaghida al-mal. Yace cewan yana daga cikin ashratu na sa'a an yafida al-ma, dukiya za ta yi yawa. Yanzu dukiya ta yi yawa. Duk da wani yanzu yana zaune bai da koko, ya ce to ta yaya? An ce kuɗi sun yawa, shi bai da komai. Dama ya ce maka sai Allah ya azurta kowa da kowa. Ai tun wancan lokacin ma da babu kuɗi da yawa, ba kowa ne yake da kuɗin ba. Yanzu ma dan ta yawa din ba kowa ne zai samu kuɗin ba. Dole ka zauna baka da koko ba, saboda haka Allah ya hukunta maka ba yadda za ka yi. Ko ka je ka roƙi Allah, ko ka tafi barema, ko ka tafi aikin da za ka yi ka nemi kuɗi. Amma za a watsa kuɗi ne. Idan aka watsa kuɗi zai zamanto ba za su yi albarka ba. Shine kuma yanzu halin da ake ciki. Ko da 'yar dukiyar da mutane suke amfani da ita za ga tana da albarka. Kamar yadda na faɗa ne jiya, kamar yanzu wasu 'yan kasuwa duk sun rufe shaguna sun dawo saboda albarka. Ya isa haka abin da aka samu. A zo gida a huta, a zauna a gana da iyalai, mutum ya kalli adon la'asar. Amma yanzu matarka ko za ta zamanto ita ce kyalkyal banza da yamma ba za ka ganta ba, saboda kana can tsabar son kuɗi ya hana kama ka ga matarka, kwalliyar matarka ma ba ka iya, saboda neman kuɗi sai ta yi bacci za ka dawo. ‘Ya'yanka ma haka ne, saboda neman kuɗin. Kuma da gashi za ka dawo aljihunka a cike tutututi. Amma in ka shiga kasuwa da wannan kuɗin, wata ‘yar leda ce kawai za ta cinye kuɗin. Da kuma kuɗin da ba a ganin su, idan ka saye su sai dai a lafta shi a jaki a kawo ma, saboda kayan don albarkar kuɗin. To yanzu babu albarka, rayuwa ba ta da albarka, kuɗin ba su da albarka. Shi yasa manzo Allah ya ce idan fitina ta afko aka samu irin waɗannan kashe-kashen abubuwa, to babu abin da zai yi albarka. Lokuta ma ba za su yi albarka ba. Yanzu haka da yawa wani in ba wannan lokacin watan Ramadan din ba, da yawa sai ya wuni har dare, in ka tambaye shi me yayi ba zai iya gaya ma ba. Kawai ya kare ne a bilin bituwa. Balle wani kan ma dan bini zai ne kawai. Duk wanda ya zo ƙofar gidansa ya ce zo mu tafi, sai ya bi shi. Kaga shi bai san ma abin da yake ba a duniya. Matasa da yawa ana samun su. Ba a yi ne? Duk ana yi ai malam. Da haka suke sai ta bin sa zai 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 ba ko da tsotsayi zai zo su zubar da tasoyi gyada ta ₦10, ba mai kokobo a cikin su. Ba za su iya biya ba. Sai kan kabbar tsiya kaga ya sa hannu a aljihu ya tsutsuke yana daga kai, ba da ko sisi, ga jahilci, ga rashin kuɗi, ga girman kai, ga talauci. Ina za ka je? Matashi zai ce na matsa masa, to ba matsawa ba ne, haka kankin kuma dole a gaya ma gaskiya. In za ka canza, ka canza, ka riƙi Allah da manzansa, ka riƙi Allah da manzansa. To shine yake cewa dukiya za ta watsu amma ba za ta yi albarka ba. Wa yaksurul jahal, kuma jahilci shi ba zai yi yawa. To idan ana magana a addini aka ce wa yaksurul jahal, jahilci zai yi yawa, ba fa wai dan ka je ka gama digiri shikenan kana da ilimi ba ne. Shi addini ba wannan yake magana ba. A'a, in ka gama digiri ko ka gama masters duk ba shi baya kiran ka malami. Duk waɗannan a wajen malaman musulunci ra'ayi ne kawai, abin da ka karanta ra'ayi ne. Al-ilmu ma qalahu Allah, ilmi shine abin da Allah ya ce, shine ake kira ilimi. Wa ma qalahu rasulu, da abin da manzon Allah ya faɗa shine ilimi. Wa ma siwahu ma fa huwa ra'ayun, duk abin da ba wannan ba kawai ra'ayi ne. Saboda haka ra'ayoyi ka karanta, don ka je ka karanta geology, in nace ka rantse da Allah haka yake, za ka rantse. Amma in Allah ya ce geology nan haka yake, in na rantse da Allah haka yake, ilimi kenan.
Ko kana so ko baka so, magana haka take. Dan na san ba yadda zaka yi da ni ba, saboda karatun boko kai, ni kuma Arabiya ne. Wannan shine bambancin mu da kai. Saboda haka ya ce jahilci zai bayyana da yawa. Yanzu idan ka tsare su, wani yana da masters, ba an zo mana da labarin wani professor ba, professor ne ba, amma yarsa tana islamiyya, yar primary, an je an gaya mata "Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuth" in zaka shiga ban daki. Yana tsaye ta shiga ban daki, sai ta dawo a guje. Yadda ta fito ya ta sake karantawa, sannan ya ta shiga. Shine sai ya rubuta, ya je yana tambayan wani malami wai me ma'anar wannan, ya ga yarinyar sai ta shiga ban daki dan ba ta yi ba ma gudu take. Professor ne kuma. To wannan ba jahili ba ne? A mu gaya kanmu gaskiya mana. Abinda zai maganar gaskiya ce, abinda zai amfane shi a lahira duk bai san shi ba. An gama yawo kawai, an tara ra'ayoyi, shikenan. Ai abinda Allah yake maganar ilimi shine ka karanta maganganunsa da abinda ya dora ka akai, ka san shi. Wannan shine kayi ilimi. Amma in duk abin da ka tara baka san wannan ba, ai babu. Ai su ne irin waɗanda Allah yake magana, hal yastawi al'ama wal basir? Mai gani da makaho za su zama tautsai ne? Ba za su yi ba. Hal yastawi ne masalan? Shine Allah yake buga misali irin wannan. Saboda haka ka san Allah, shi yasa ya ce jahilci zai bayyana, ana bautar Allah da jahilci. Magana ba za ta yi daɗi ba, amma dai haka za mu faɗe ta kuma bayar da mu ma muka iya. Wa tuzhirul fitan, sannan fitintunu za su bayyana. Ko lokaci yayi ne? Lokaci yayi? Wa tafshu tujjar, sannan kuma kasuwanci zai bazu, kasuwanci zai bazu ko ina, kasuwanni iri daban-daban. Yanzu yan kasuwanni ake ta giggina saboda Annabi ya faɗa dole sai sun faru, dole ne sai an yi su. Amma dai yana gaya maka ka sani, notice ne na cewa kiyama ta yi kusan tsayawa. Ba wai laifi kai ba dan ka je ka sayar da kayan a gurin, ko dan ka kama haya a gurin kana sayar da kayanka kana kasuwanci, ba laifi kai ba. Amma ana gaya maka yawan kasuwanni alama ce ta alkiyama ta yi kusa, ka sani don kar ka sake. Ban sani ba ko ka gane abu. Na haka ka je ka kama shago, ka gana ma ka sa number 13 ko number 14 ko wani abu mai kama da haka, bari ka cewa ga kayanka na sayarwa, daidai ne. Amma dai ana gaya maka kasuwanni su ta yawa a cikin gari, to wannan alama ce ta tashin alkiyama. Kamar yadda yawan masallatai a gari shi ma alama ce ta tashin alkiyama. Ina fata an gane. To za mu ajiye zai fitina ta 24, wala Allah gobe ma ɗora ko? Yanzu kan muna ga lokacin ya karato, saboda haka za mu ajiye anan insha Allah, sai haɗuwa ta gaba. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Akwai sallar janaza. Namiji ne ko mace? To, Allahumma salli ala Muhammad. Waɗanda ba su da alwala ya kamata su yi alwala. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Astaghfirullah wa atubu ilayh. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم ارحمنا وارحم آباءنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا، اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Allah, waɗanda ba su da shi ka ba su ya Allah, marasa lafiya ka warkar da su ya Allah, waɗanda suke cikin kunci Allah ka yassara musu ya Allah. Ubangiji, wannan ƙasa ka zauna mana da ita lafiya, wannan jihar tamu Allah ka sa mata albarka. Ubangiji ya Allah, dukkan wasu fitintunu ka tsare mu ya Allah. Allah ka tsare mana imanin mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allah ka yi ma rayuwar mu albarka, ka yi wa matan mu albarka, ka yi wa ilimin mu albarka, ka yi wa ƙasar mu albarka, ka yi wa jihar mu albarka, ka yi ma dukiyoyin mu albarka ya Allah. Matan mu da 'ya'yan mu ka yi musu albarka. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.